Ne fatan Allah ya ganar da ita, mu kuma Allah ba mu zaman lafiya.
To na gode miki, na gode. Allah ya miki albarka. To amin summa amin. Na ji daɗi sosai kuma ba abin da zan ce miki sai dai in ci gaba da yi miki addu'a. Ubangiji Allah ya bar mu tare, Allah ya ƙara danƙon soyayya. Aminatu, Aminatu na. Aminatu, Aminatu. Amma kin san wani abu? Kai, har yanzu ba kyan nan yana nan. Kai.
Na gode mai gida, ni ma ina son ka yi.
Ai wani lokaci idan zan fita, idan ina ganin wannan fara'an naki, ina ganin fararen idanuwan nan naki. Wallahi Aminatu sai yanzu kamar in koma gida mu ci gaba da fira. Aminatu, Aminatu.
Na gode.
Kamo ta nan, kamo ta nan. To shikenan, bari in je ko?
Allah ya tsare.
Amin, amin, na gode, na gode.
Na gode, sai ka dawo.
Me ya kawo akuya rara gefe cikin garken kura? Me sammatsi, me ya kawo ka cikin masarautata? Ka san ba a zuwa masarautata sai an sanan mun, sai da sani na. Me ya kawo ka? Mutuwa ko ƙara kwana?
Me ya kawo ni kake tambaya na? Me ya kawo ni gidanka? Mutuwa ko ƙarar kwana? Lallai kai ɗin nan ma baka da kunya. Dadi Kure, ni na ƙwace ka a hannun ya da kwarawa. Sannan ni na ƙwace ka a saman island. Sannan kuma na ƙwace ka a ƙarƙashin gada. Ba dan ni ba, to da yanzu ka mutu.
Me sammatsi? Kana ta gaba kana baya, ka kasa bani ansa tambayan da nama. Me ya kawo ka cikin masarauta ta?
Tambaya ma kake, me ya kawo ni? To ƙara kwana, fansa ya kawo ni, fansa, fansa ya kawo ni.
To ai na yi farin ciki da haka, ina farin ciki da zuwanka. Dama ban gama ɗaukar fansa ta a kanka ba, mai sammatsi.
Ba gama ɗaukar fansa a kaina ba. Laifina ne da na bari har yanzu kana raye. Kuna ji abin da wannan yangu-yangu yake gayan? Saboda wuyansa ya isa yanka, shine na zo gabansa, amma yana gayan abin da ya ga dama. To yau zan goge haddarka.
Wannan masarauta ta ce, idan za ka iya, haɗa sama.
Na gaya maka ka daina harkan dabancin nan, ka daina yan zuƙe-zuƙe nan da shaye-shaye. Gashi zuciya ta kwashe ka, ka je sun sharba ma wuƙa a gadon wuya, gashi nan sun kar ka sun baro.
Ka yi haƙuri, baban Falalu. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi.
Abin takaici, ni ba in je in gaya ma hukuma ba, dama sun daɗe suna neman shi. Na kai kuka gidan mutuwa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta maka, Falalu.
Allah sarki Falalu, ɗa ɗaya tilo. Allah sarki, ɗazun nan fa kafin ya fita sanda ya ebi ruwa ya ciccika min bambun gidan nan fa.
Da tulu da nan na bakin ƙofa.
Ashe ƙarshen gana wanda za mu yi ni da shi kenan.
Na ci dubu sai ceto. Wata bata isa ta kamo ni ba, wane ita? To ai ko kafa na. Nan gani nan bari. A dukiyan uban wani. Sai ni na yar gatan mijinta. To ya za a yi da ni? Ba ya ce za a yi da ikon Allah. Haige, za na zo. Bari in shafa hoda.
Haba, Rahima. Wani shin auren miji ɗaya miki da ke da kika hana kanki sukuni a kaina? To aje ma miji ɗaya muke aure. Inda imani da kuma ilimi a tare da mu ba za mu aikata abin da kike yi ba.
Amina, ni a nan gida kike kira jahila mara ilimi? Lalle wuya ki yayi kauri a cikin gidan nan. To na rantse da Allah, idan kika wasa zan miki dan bura uban duka in karya ki, miji ke zai ɗauke ki kai ki wurin ɗauri.
Haba Karimatu. Me yasa ba kya so a zauna lafiya ne? Eh? Me yasa ki a duniya kin mai da kanki sai ka ce shedaniya? Ba kya ƙaunar ki ga an zauna lafiya? Ki duba mutan gari, mutan unguwa ma sun miki shaidar rashin son zaman lafiya, Karimatu. Ki yanzu abin na miki daɗi?
Ni ce shedaniya a cikin gidan nan? Yau hatta kai a cikin gidan nan kina kira na shedaniya saboda kina goyon bayan wata? To na rantse da Allah, bar Shehu ya zo gidan nan. Idan shi ya baki dama ki kira ni shedaniya, na rantse da Allah sai na sani.
Ko da kika ga an shiru, ba ƙyale ba wai tsoron ki ake ba, ƙyale ki ake, Karimatu. Shi kanshi Allah da kanshi ya barki ne ya ara miki lokaci ko da zaki shiru ki gane. Amma abu ya gagara. Eh? Ki duba gidan Alhaji Nasir ne ma kika fi ki raba shi da matar shi. Bacci yana gani da mutunci, Karima. Wani irin rayuwa ne wannan?
Bar Shehu ya dawo gidan nan. Na gaji da abin da ake min, sai dai ya zaɓa ko ku ba gidan nan ko kuma ni in ba muku gidan.